Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa maulana wa murabbina wa qurrata a'yunina Muhammad Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'adu, ‘yan uwa masu tarin albarka, mune ma kowa da kowa fatan alkhairi. Mune muku barka da yau kuma barka da kasancewa tare da mu a wannan gida mai tarin albarka. Kamar yadda aka sani, kamar kullum, insha Allahu, muna ɗauke da tsarabobi ko kuma muna ɗauke da fa'idoji da laƙunƙuna da asararai a wannan gida mai tarin albarka. To har a yau dai muna ƙara ba 'yan uwa haƙuri akan ɗan rashin samun mu dai da ba a yi a cikin waɗannan 'yan satuttuka. Da muna ganin kamar mun dawo ranar Alhamis da ta wuce, to kuma aka ɗan shiga hidima ta zagaye na gari duka. Ba yanzu dai insha Allahu maulidi kan mun rage sosai, za mu ci gaba da aiko sirrika insha Allahu ta'ala. ‘Yan uwa, wannan sirri fa'ida ce ta sirrin samun kuɗi. Sirri ne na samun kuɗi wannan, wanda duk yake so ya samu kuɗi ko yake da wata buƙata ta kuɗi, harkoki sun kulle ya rasa yadda zai yi, to insha Allahu ya aikata wannan sirri alfarma Annabi da Alƙur'ani, zai ji daɗin wannan sirri kuma Allah zai ba shi kuɗi insha Allahu, kuɗi masu yawa. 'Yan uwa, sai a rinƙa saurarawa, a rinƙa jin yadda ake aikata sirri. Kuma in an ba da sirri, 'yan uwa, a rinƙa sauraren sirri. Wani za ka ji yana tambaya akan sirrin kaza kuma bai san ya mance sirrin ba. Ko mutane suna raina irin wanda muke badawa ne a nan, sai mutum ya ga ƙara ya bi ka da namba ya tambaye ka. Duk abin da kuke ganin mun ba da nan, ba mu ba da wanda yake na banza, sahihi muke ɗauka mu ba da ingantacce wanda mutum zai yi aiki da shi kuma ya godiya, saboda masu aiki da shi ɗin in mun ba da kullum cikin yi mana godiya suke da addu'a. Mu muna sane, wani ma ba ma ta lambar mu yake ba. Shi ba ta lambar mu yake ba, bari ya biyo mu ce wani abu zai yi mamu comment ya yi aikata sirri ya ji daɗi, Allah saka da alkhairi. Iya abin da zai kenan, amma mutane sai a sa sirri sai a ƙi kallo, kuma sai a biyo sai a ce wai ana neman sirrin kaza ko wace ce ko kuɗi sun tsaya ko kasuwa ta tsaya. To ai mutum ya yaudari kanshi. Saboda haka 'yan uwa, yadda ake aikata wannan sirri, ana samo ƙasar gidan tururuwa. Ƙasar gidan turuwa ake samowa, sai a ainafin zuba ta a ƙasa ko a bisa wani faranti ko allo, sai a ainafin zana lazimi, sai a zana wannan hatimin kamar yadda aka gan shi haka. Amma a tsakiya za a ga an sa kuɗi masu yawa, almalu, banda shi za a rubuta. Shi sunan kuɗin da kake so za ka sa nan, ga subscribe, ga number wayan mu nan mun sanya. To sai a zana hatimin kamar haka, sai a zauna a ci gaba da karatun lazumin Ya Rahmanu Ya Rahmanu. Ana so a yi ƙafa 20,000. Ana yin wannan sirri kwana 3 kacal. In Allah da in dai ka yi wannan sirri kwana 3 kacal, to alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallama buƙatar ka za ta biya. Kullum 20,000, kaga 60,000 kenan, Ya Rahmanu 60,000. Insha Allahu wannan shine cikakken sirri na samun kuɗi. 'Yan uwa, sai a yi ƙoƙari a ainafin aikata wannan sirri da fatan buƙatunmu na zahiri da na baɗini Allah biya mana, Allah ya saukar da alkhairi a gare mu, Allah ba mu lafiya da zama lafiya, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda ƙarancin lokaci muna taƙaitawa a nan, sai idan Allah kai mu goron Juma'a. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Masha Allahu la quwwata illa billah.